Kuma Sayyidina Hamza yana cikin waɗanda suka shiga musulunci a lokacin da manzo Allah yake buƙatar irinsu su shigo. Domin a cikin garin Makka akwai wasu mutum guda biyar da in an faɗi sunansu ana zancen ƙarfi ko jarumta, to ta kansu ake fara bari. Na farko akwai shi Sayyidina Hamza, Allah ya ƙara yadda gare shi. Mutanen Makka sun gamsu in za a faɗi sadauki a cikin garin Makka za a faɗi Sayyidina. Sannan na biyu akwai Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Sannan na uku akwai Sayyidina Abbasu, baffan manzon Allah. Sannan na huɗu akwai Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yadda gare shi. Sannan na biyar akwai ɗaya daga cikin mutanen da jin ƙarfin ya isa da ƙarfi shine wanda ya ce ba zai shiga musulunci ba sai kokawa da annabi, shine Abu Rukana. Waɗannan abin da yasa na faɗi waɗannan, shi za ka faɗi duk abin da za ka ce wane yana da kaza, to ba ka saka manzo Allah a ciki. To da shi shugaba shakundum ne, shi komai ka tattaro yana da shi annabi. Shi yasa in ana lissafin masu ƙarfi, abin da yasa ba a faɗan manzo Allah, saboda ba wanda zaka faɗe shi a kauni da yake da ƙarfin annabi Muhammad, babu shi. Domin isa ƙarfin mutum idan ya haɗu da manzo Allah zai gane bai da ƙarfi. Sayyidina Umar ya ce lokacin da ya to a fusace bayan abin da ya faru da shi da ƙanwarsa Fadimatu ‘yar Khattabin a gidanta, ya taho neman manzon Allah. Da ya zo manzon Allah yana gidan Arkam, da ya ƙwanƙwasa ƙofa aka ce waye, ya ce Umar ne. Duk wanda suke cikin gurin tsoro da firgici sa suka dinga ɓuya bayan annabi Muhammadu. Aka rasa wanda zai iya tashi ya buɗe ƙofar, manzon Allah ne ya buɗe. Yana buɗewa wuyan Usman Umar ya riƙa haka ya girgiza shi, ya ce Umar me ya zo da kai? Ya ce ya Rasulullahi, na zo don na musulunta ne. Sabon da suke ciki suka ji daɗi, suka yi kabbara suka fito. Umar ya ce wallahi ban taɓa jin ruƙo da matsa irin ruƙo da matsar da manzon Allah ya ba. To ai hannun ba irin hannun ‘yan Maka ba ne ba. Hannu ne da Allah ya keɓance shi na daban, wanda Rabbul Izzati bai yi hannu irinsa a farko ba, a ƙarshe bai ba. Nasa shi kadai aka yi tallin tal, ƙwallin ƙwal, jallin jal. Annabi Muhammad shi ne wannan hannu. Kuma ai kaga ba wanda ya taɓa yin abu Allah ya ce ni ne. Amma annabi in yi da hannunsa sai Allah ya ce ni ne. Manzo Allah abu ya ɗauka ya ruga, Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita lakin Allah. Ya ɗau hannunsa ya ɗora, Allah ya ce ya Rasulallahi yadullahi fawqa aidi nan lazina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aidi. Da suka ɗora ba nasu ba ne na kai. Hamza ya shiga musulunci a lokacin da manzo Allah yake buƙatar ya shiga. Shi yasa ana zance na gudunmawa sai an faɗe shi. Maganar ƙarfi da nake yi, ce lokacin da manzo Allah ya zo ya fatuhu Makka, da manzo Allah ya buɗe garin Makka, waɗanda ba su musulunta ba sai suke leƙe ta tagoginsu suna kallo wani gunki ana ce ma Hubalu. Shi gunkin da ƙarafa aka ɗaɗɗaure shi a saman Ka'aba. Sai suke ji a ransu har yanzu suna nan da raguwar nasara domin Hubal bai faɗo ba. Allah da ya fahimci me suke yi, kirawo Ali ya ce Ali, taka ka faɗa ta ka ciro wancan abin. Allah ya sunkuya, sai na Ali sun koyar da kai ce hasha wa kalla. Ya Rasulullahi, ya zan taka ka faɗa ka? Wane ni? Sai da na Ali ya ƙasa da kafaɗa sai ya ce ya Rasulullahi, ku taka tawadi. Allah ya kalle shi ya murmushi ya dafa shi ya ce Ali, in na taka ka ba za ka sake tashi ba har abada. Ali, inda zan hau kafaɗa ka in kai ƙasa sai dai ka ga ana miƙewa, ba kai ba za ka ƙara miƙewa ba. Saboda jibillin ƙarfin annabi Muhammad. Ai kama Abu Rukana ne. Cewa yayi ba zai musulunta ba sai ya kokawa da annabi. In annabi ya kada shi Zai musulunta. Saboda arhatta da yake gani, ce kai in annabi ya kada shi ga tumakinsa guda 40 zai ba manzon Allah su. Shi ya yi haka saboda yana da tarihin abu biyu: ba a kokawa da shi a kada shi, ko baya danna abu a ci iya cirewa. An ce akan yanka saniya ya sa ƙafarsa guda ɗaya ya danne, yana hira da mutane, a sa mutane a yi ta kici kici a kasa cire ta. Amma zatansa manzo Allah ƙarfinsa irin na 'yan Maka ne. Ina wane Musa a ƙarfi, wane Haruna, ina su Dawuda balle su Isa suke in ana zancen manzan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Rukana ya fito, aka fara ɗaya biyu, manzon Allah ya sura Abu Rukana da ƙasa. Aka sake, sai da ya masa sau uku, sai ya tashi kuma sai ya kalli tumaki ya kalli manzon Allah. Yana jin ga duka ga kuma awakansa an cinye masa. Manzo Allah ya ce in kana so in ban ma, ya ce wallahi Rasulullah ina so. Manzo Allah ya ce ɗebi kayan ka na wani wata. Saboda manzo Allah ba abun yake so ba, kawai a shigo musulunci yake so. To ɗabi'a ta haƙurin manzon Allah ta jawo mutane da yawa sun shigo musulunci. Da aka kashe Sayyidina Hamza, manzo Allah kan gawarsa ya zo ya tsaya. Kan gawarsa manzo Allah ya tsaya. Yana cikin mutanen da suka mutu sai da manzon Allah ya yi kuka a gaban kowa. Dan shi Sayyidina Hamza da ya yi wafati ma, bayan jijjigar da manzo Allah da ya shigo Madina a huɗu, ya ci cikin Madina ana ta kuka, ana ta kuka. Sai manzo Allah ya huce ta ƙofar gidan Hamza, sai ya ji shiru. Manzo Allah yana zaune da sahabbai, sai ya ce ko ina ana kuka, amma gidan Hamza na rasa wanda zai masa kuka. Sai manzo Allah yana faɗe, sai wasu daga cikin sahabbai mutum biyu suka tura matansu suka je suka yi. Manzo Allah ya gifta ya ji daɗi, sai ya ce to kuma daga yau na hana kuka mutuwa. Amma dai an yi mara yadda kowanne gida ya nuna damuwar an masa mutuwa, to shi ma Hamza an masa. Su ne mutum guda huɗu da suka yi wafati sai da manzo Allah ga yana kuka yana jin jijjigar wafatinsu. Akwai Sayyidina Hamza, shine da yi wafati manzo Allah yayi. Sannan akwai Sayyida Khadija, Allah ya ƙara da gare ta, ita ma da ta yi wafati an ga wafatin manzon Allah a jikinsa. Sannan akwai Sayyida Fatimatu bintu Asad, babar Sayyidina Ali. Ita da ta yi wafati manzon Allah ana gaya mar Ali ya zo a firgice, ita ya Rasulullahi, baba ta ta yi wafati. Manzon Allah yana zaune ya miƙe ya ce ummi ba da ummi Fatimatu bintu Asad. Yace ni ma bayan babata babaka ita ce babata. Shi yasa da manzo Allah ya fi ya sa mata sunan babar Sayyidina Ali, yarsa Fatimatu, wancan sunan aka sa mata. Da aka ɗauko ta manzo Allah ya ba da mayafi aka sa mata, da aka yi mata sallah zai sa ta a kabari, sai da manzo Allah ya shiga cikin kabarin ya dinga nuni da ɗan yatsansa. Shine aka tambaye manzo Allah, Rasulullahi, mun ga bakon abu. In an yi wafati sallah kawai kake, amma wannan kai sallah ka ba da mayafi ka shiga kabarin. Yace da na shiga kabarin kun san me na faɗa? Suka ce a ya Rasulullahi. Yace in na kalli ɓangare loko ɗaya sai in ce Allah ga faɗi mata nan za a saka min ita a nan, Allah ka bata rahama a wannan lungun, Allah ba ta aminci a nan, Allah ku fitar da ita a nan gurin. Sannan sai kuma Ibrahimul Mu'azzam, ɗan manzon Allah, wanda shi da ya fati manzon Allah da ya kalle ya da ɗan nan ya rayu da an yi annabin da ba taɓa irinsa ba. Yace ba dan kunya da nauyi da nake ji tsakanina da Allah ya ɗaukan min ɗa ba, da ya ce Allah ka dawo min da kayana. Wani ya ce dawo dawowa zai yi. Wannan mai sauƙi ne a gurin manzo Allah. A mutu a tashi Allah ya ba annabi Isa, ka san ku annabi Isa bai kai annabi Muhammadu ba. Ba shi ba, bayan Allah ma da suka biyo bayansa don Allah ya musu wannan baiwa. Da ya zo kan sayyidina Hamza shine manzo Allah ya kabbara 70 din, ya ce sai na kashe 70 a madadin ka. Shine Allah ya saukan mar da fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Sai ce tunda Allah ya ce in an haƙurin ya fa akan rama to ne haƙuri.
To shine ya ɗauke shi zai fidda shi daga cikin nan Uhudin, shine dutsen ya dinga ƙara yana jijjiga zai biyo shi. Shine malamai suka ce shine dalilin da ya saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya binne shi ga wasu sahabbai a kuma a nan gurin manzo Allah ya kalli dutsen Uhud ya ce wannan dutsen yana ƙaunar mu muna ƙaunarsa. To afuwa da haƙurin manzo Allah ta shigo da mutane musulunci da yawa. ‘Ya'yan sahabbai, wato akwai sahabban da da yawa haƙuri da afuwar manzon Allah ce ta shigo da su. Misali mu ɗau Khalid bin Walid. Kaga ɗan Walid bin Mughira ne ko? Walid bin Mughira shine wanda ya taɓa annaba Allah ya aibata shi Alƙur'ani sau 9 saboda ya taɓa manzon Allah. Ce ma wala tuti kullu hallafin mahinun hammazin masha'in binamimin manna'in lil khairi mu'tadin asimin utullin ba'da zalika zalim. Haka Allah ya faɗa masa. Dan Allah yana so ya nuna wa duniya su gane waye, saboda sahabbai sun damu wa ya taɓa manzon Allah, Allah ya masa irin wannan tonan sililin. Sai Allah ya ce, kun san ma me yasa yake manzon Allah wannan? An kana zamanu mabarinun idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. To sai sahabbai suka damu suna so su gane waye. Allah ya ce sanasimuhu alal khurtum, za mu nuna muku shi ku gane shi. Haka aka yi, ana zuwa yaƙi kuma aka sare masa rabin hancinsa. Shine musulunci da sahabbai suka gano wannan shine wanda aka gano. Amma kuma kalli afuwar manzan Allah da ke manzan Allah in an taɓa shi zai addu'a, baya yin addu'a da za ta zama bakarara ta halakar, domin da yana yin ta tana halakarwa da ba a samu Khalid din ba. Amma kuma kalli Khalid abin da yau musulunci. Yau in za ka faɗi jaruman musulunci sai ka faɗi Khalid, dole sai an faɗi Khalid. Shi yana cikin mutanen da ba a taɓa zuwa yaƙi da su ba ba a yi nasara ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce akwai wasu mutane da in suka je yaƙi sai an yi nasara. Akwai sahabin da manzo Allah ya ce masa, ana ce ma Qaqa bunu Amrin, wanda manzo Allah ya ce la yuhzamu jayshun fihi Qaqa bunu Amrin. Manzo Allah ya ce in dai Qaqa dan Amrun ya shigo cikin runduna, to ba wanda ya isa yi nasara a rundunar musulunci sai nasara a cikin ta. Kamar sai na Abu Talha ne. Shi ko manzon Allah ya ce sautin Abu Talha a filin daga, sautinsa a gurin yaƙin ji manzon Allah ya ce ƙarfinsa da tsoratarwar da yake ya fi na kafirai mutum 1000. Idan ya yi ƙara to kafiri 1000 yana firgicewa saboda ƙarar sautinsa da yake. Yana tafiya yaƙi, ya je yaƙin da ana cikin yaƙin aka tambaye shi bayan an dawo daga yaƙuƙuwa irin wannan cewa meye sirrin nasarar yaƙuƙuwan da yake, yace a gabansa akwai hularsa, akwai gashin Annabi Muhammad. Haka Khalid bin Walid ya shi ko gashin manzo Allah da inda ake tare da shi dole a yi nasara, dole. Kamar yadda Abu Talha ya ce na ga karamcin manzon Allah lokacin da manzon Allah ya hajinsa ta ban kwana, saboda shi ne shi yana cikin wanda suka ba manzon Allah kariya mai ƙarfi yaƙin Uhud. An sare masa hannu, ya zo da hannun gurin manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka yarda in sa in mayan ma da hannunka. Yace ya Rasulullahi a bashi a haka dan zan yi alfahari ranar alkiyama in tashi ina cewa ga hannun da ya ba manzon Allah kariya. To da zai manzo Allah da ya hajin ban kwana, shi ya kirawo mai aski, aka aske gefe ɗaya, ɗauki dunkulallen gashin gefe guda, manzo Allah ya ba Abu Talha ya ce wannan ungwana ka ne kyauta. Aka yi ɗayan kuma manzo Allah to na ya ce a dinga raba sahabbai, wane mai ɗaya, wane mai biyu, wane kowa ya samu gwargwadon abin da zai samu. Anas dan Maliku ya ce Allah yarda da shi, ya ce ni ma na samu nawa. Yace gida na tafi da shi, duk wanda bai da lafiya in aka zo aka kada masa gashin manzo Allah, duk cutar da take jikinsa sai ya tafi, saboda sirrin gashin manzo Allah. Da zai fati kuma ya ce a saka masa gashin manzon Allah a bakinsa. Yace ku buɗe bakina ku sa min gashin manzon Allah a ciki.
Dan ina fatan in na shiga kabari kowane mala'ika ne ya zo zai tambaye ni, zan ce masa, in buɗe baki in ce ina da gashin annabi. Yace na tabbatar duk wanda na ce ina da gashin manzo Allah, ya ce na san ko daga nan duk tambayar da zai haƙuri ƙyale ne, zai san na san annabi, na zauna da manzon Allah. To haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifar da sirri mai yawa. Misali abin da ya faru a Ta'ifa. Allah lokacin da zai je Ɗa'ifa, mutanen Makka ne suka matsa masa. Amma da manzo Allah ya tafi Ɗa'ifa da shi da sayyidina Zaidu, mutanen Ɗa'ifa da suka ƙi karɓan manzo Allah, kamar yadda Zaidu ya ce, wallahi ban taɓa ganin ranar da na shiga tashin hankali a cikinta sama da ranar da ‘'yan Ɗa'ifa suke jifan manzon Allah ba. Ice ta sama suke jifa, sai suka ga ina ƙoƙari duk inda jifan ya to ta sama sai na kare shi. Sai suka fahimci ba za su iya samun manzo Allah ta sama ba, sai suka yi umarni a yi jifa ta ƙasa. Yace na sunkuya, na durƙusa, na yi iya ƙoƙari, ya ce amma sai da jifan nan ya taɓa ƙafan manzon Allah. Amma manzon Allah bai musu addu'a ba karara ba, addu'a yi musu hadda neman uzuri gurin Allah. Yace Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Shine Karkushi ya ce abubuwa guda huɗu addu'a ta hada. Yace Allahumma, ya faɗi sunan Allah da in an roki Allah da shi sai Allah ya amsa. Yace igfir, Allah kai musu gafara. Manzo Allah ya ce ban taɓa roƙon Allah abu Allah bai mun ba. Yace na roƙi Allah abu ɗaya, nace shine wanda Allah nace min, Allah ya ce a'a ya Rasulullahi. Ka ce me shine? Nace na roƙi Allah ya bani dama in yi wa al'umma ta hisabi da kaina. Allah ya ce a Rasulullahi ban dai in musu hisabi. Domin inda annabi ne zai hisabin an san me zai faru. Sai an gama karance maka laifin ka tsaf, sai manzo Allah ya ce ka babba kai irin wannan ba wuce ka shiga. Da annabi haka zai kuwa an karanta na kai wallahi kuma haka kaman mutumin kirki ba kai ba, to kar ka kuma wuce. Da annabi da cewa kuwa zai shiga. Yace to na roki Allah ya bani in yi wa al'umma ta hisabi da kaina. Allah ya ce ni zan musu. Yace to ya ce ikifir, Allah kai gafara. Yace qaumi, ya ce Allah nawa ne. Kazangon Allah, manzo Allah ya ce wannan nawa ne. To Allah ma girmama wannan abun yake. Duk wanda ya nasu da Annabi Muhammad Allah baya wulaƙanta shi. Yace to Allah qaumi mutane na ne. Na huɗu kuma ya musu uzuri, ya ce Allah ba sanni ba. Amma yana hira da wani yana gaya min, ya ce duk da wannan addu'ar da manzo Allah ya yi musu, Allah sai da ya jarrabe su da sharrin jifa. Wani ya ce min har yanzu yana daga matsalolin Ɗa'ifa jifa. Za ka tarar da tsoho ɗan shekara 80 ya iya jifa. Duk wanda ka taɓa a Ɗa'ifa ya iya wurga dutse jifa. Yace musibar shine yaro da babba ba wani gilashi, in ka ganin gilas wannan to ko ina an fasa shi. Duk wanda kawai laifi in ya ɗau dutse in ya wurgo, to duk inda kake sai ya same ka. To kai ka san wancan abun ne da suka yi ko wannan abun ya dinga me ya dinga bin su, sun wa annaba Allah ya biya musu wancan abun. Duk girman dattijo ya iya jifa, duk kankantar yaro in ka taba shi ya iya jifa, saboda wancan abun da suka yi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da bai musu addu'a mummuna ba, bayan da manzo Allah tafiya ta yi tafiya yana Madina, sai ga mutanen Ɗa'ifa sun zo gurin manzo Allah. Malamai suka ce duk hanyar da manzon Allah ya biyo a tafiyar Ɗa'ifa da suka jefe shi a wannan lokaci, baje gurin suka yi, suka mai da shi gona. Shuka ake yin, an gama shuka sai a tattaro amfanin gonar sai a kawo a ajiye manzon Allah. A ce ya Rasulullahi, wannan kawo maka muka yi mu gaishe ka. Gurin da idan an yi wannan alherin an kawo, har manzo Allah yake cewa Umar, waɗannan mutanen da mun musu addu'a Umar, to da yanzu ba su samu wannan alherin ba. To yana daga hikimomin zaman mu a gun maulidi shine mu dinga tunawa junanmu cewar Allah bai ba wa wata al'umma annabi kamar annabinmu ba. Kuma wajibi ne akan mu mai iya ƙoƙarin koyi da ɗabi'ar manzon Allah. Duk abin da ya zama na ɗabi'ar manzon Allah mai iya ƙoƙarin kwaikwayawa. Kwaikwayonka shi ne abin da zai baka kusanci da Allah, ya ƙara maka kusanci da annabi Muhammadu. Kuma shi manzon Allah shi ne annabin da za ka riƙe kai wa hidima, Allah ya so ka kuma Allah ya sa kauni tete maka hidima.
Tete maka hidima. Kullum ina faɗi, in zan ba da misali, ina ba da misali da Shehu Ibrahim yallahu ta'ala. Ai duk wanda zai gaya maka shi, annabi zai gaya maka shi, manzo Allah zai gaya maka shi. Yana faɗi a wani baitinsa yana cewa wa kafani ɗaha hibban la ubali man qalani. Ice ya ishe ni kawai a ce ni ina ƙaunar annabi, ka so ni ka ƙi ni, kai faɗa da ni ka ƙi ƙaunata, kai ta dama, amma ya ishe ni kawai ƙaunar annabi. Kuma da masoyi da maki duk sun yarda an ce shewa annabi za su yarda masoyin manzo Allah ne. Yana cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'u wa in halla yawman fal masiru ba'idu. In dai annabi ya cire kafa, ƙoƙari nake sai na sa kafa ta a gurin. In dai shugaba ya daga ya ce to in Allah yadda zaka ganna a gurin, dan ban da wanda nake kwaikwayo irinsa, buri na in na ɗauko al'umma na kaiwa Allah, in kaiwa annabi Muhammadu shi. Shi ce wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadrat barrahim ila wajh. Shi yasa a harkar annabi zaka faɗe shi, ko kuma da aka bi manzo Allah aka so shi, me Allah bai musu ba? Komai musu, an ba su duniya, an ba su lahira, sun yi kuɗi, sun yi ‘ya'ya, sun yi mata, sun yi masoya, sun yi komai kawai. To ba wanda ake wannan hidimar a samu sai annabi Muhammadu. Su zo guri a so su, a ƙaunace su, kaga har mutane su ne musu ƙaunar da kai a ranka in ba a harkar kake ba ka ji kamar an wuce gurin. Kamar yadda wani yake ban labari, ya ce kakansa ne yake gaya mar, ya ce shi ai ƙaunar da mutane suke shi Ibrahim, ya ce wallahi ta kwance masa kai wani zuwa da i, ya ce wallahi tabar makabar da shehu ya zauna, ya ce a gabansa mutane suka cinye ta. An kawo tabarma ta kaba, shehu ya zauna, yana tashi aka rube ta, ya ce wallahi cinye ta kai. Zai ne to ganin ana irin wannan. To duk wanda ya kalla kawai gani yake ga masoyin annabi nan, kawai annabi ake dubawa a cikin lamarin. Shi yasa duk wanda ya riƙe su ya bi hanyar su, to zai samu da Allah lafiya. Kamar yadda wata rana shi Ibrahim ya to wata rana yana tafe akan hanya, sai wani ya gan shi a mota, sai ya tsaye da shi, ya ce shehu a rage min hanya. Shehu ya rage masa hanya, sai da suna cikin tafiya sai ya ce shehu to ina roƙonka, an je lahira ma an gan mu a hanya a sake rage mana hanya. Sai shehu ya ce to in same ka a hanya, in same ka a hanya. In na to baka kan hanyar da muka to babu me ba rage hanya. To ai kaga karatu aka fitar ko? Wacce hanya ake so a ganka? Iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru bai. Hanyar shine a ganka a hanyar Annabi Muhammad. In muka same ka hanyar manzo Allah, to shikenan sai mu tafi tare da kai. Amma baka hanyar manzo Allah, to baka kamo tashar ba, ba mu same ka ba. Kamar yadda duk wanda zai gaya ma Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana jin labarai na safi, ce wata rana yana Kano ya shigo ana jin labaran safen nan. Kazan an kunna ba yanzu da ake da intanet ba, area ake miƙewa, aka saki area ana ta haka, ana ta nemo ya da suna tashar ko sabis ɗin da za ta ba da abu. Aka juya, aka juya, can sai aka yi haka, sai aka kamo tashar. Sai shehu ya ce masa to kaga duk mutumin da ya walakiki bai kamo tasha ba, to wallahi zai bata. Kaga yanzu kana yin haka ka kamo. To abun nabi shine hanyar tashar Allah da za a kamo ka shine Annabi Muhammad. In ba a samo ka a wannan layin ba, to ka bata bata. Wallahi wajibi ne mu riƙe harkar Annabi Muhammad da gaske. In muka riƙe ta, Allah zai mana komai. Ko mun gode Allah da muka taso da iyaye da kakanni da akan ta aganta. Kuma duk suturar da ake ciki ita ce, duk suturar da ake ciki ita ce, duk abin burge wanda wani zai ganka ya ga ka burge shi da shi, wallahi annaba aka same ta. Harkar manzo Allah ce. Zaka wajibi ne mu sake dagewa, mu sake riƙewa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kan mi sako-sako, kan mi yin shi da wasa, mu yi munafasa, fal yatanafasul mutanafisunan nan da Allah ya ce, ba manzo Allah ake yin ta. Wanda ya riki manzo Allah zai samu komai. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah na haƙiƙa, Allah kuma ya ban mu da bayan Allah na gaskiya saboda Annabi alaihi salatu wassalam.
Shi kuma shi Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya riko da hannunsa, alan da yake jagoranta wannan abubuwa da duk ragowar kowa da yan makaranta duka, Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ka daɗa buɗa mana ƙofofinka na arziki masu yawa masu amfani cikin hidima a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.